Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihi rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rahotanni ya bayyana cewa an kammala kaɗa kuri'a a zaɓen gwamnan jihar Osun. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Rahotanni sun nuna cewa an kammala kaɗa kuri'a tare da kidayan wasu rumfuna, yayin da wasu kuma har yanzu ake ci gaba da zaɓe a jihar Osun. A mazaɓa ta takwas, rumfan zaɓe na uku da ke gaban fadar Timi of Ideland, ƙaramar hukumar Ede North, malaman zaɓe sun fara ƙirga kuri'un. Masu zaɓe a wata rumfa da ke ƙaramar hukumar Ejigbo na jihar Osun sun zargi wasu da ake kyautata zaton magoya bayan jam'iyyar APC ne na raba kuɗi yayin zaɓen gwamnan jihar. An ɗauki lamarin a wani bidiyo inda aka ga masu zaɓen suna fuskantar wasu mutane da ake zargi da raba kuɗi a wasu rumfan zaɓe. A cewar masu zaɓen, lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 9:30 na safe. Hakan kuma an samu irin waɗannan zargi da misalin ƙarfe 10:30 na safe. Punch ta wallafa cewa ɗaya daga cikin masu zaɓen ya yi magana cikin bidiyon, ya ce waɗanda ake zargi na raba kuɗin sun gudu daga waje tare da wasu daga cikin kuɗin da suke cikin leda. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.